Abin da yake faruwa, su yan biɗa kullum sukan zagi Ibnu Taymiyya, sukan zagi Ibnu Abdul Wahhab, saboda waɗannan mutanen sun tsaya kan sai sunnar Annabi ce za a yada a ban ƙasa, ba biɗa ba. To amma duk wanda ya tashi zagin ka, baya cewa kai baka son ɗariƙa, sai ya ce baka son Annabi, saboda ya ribato kwakwalan waɗanda suke bin shi. Dai idan aka ce baka son ɗariƙa, to me laifin ka dan baka son ɗariƙa? Amma idan ce baka son Annabi, to kaga dukkan musulmi ya san kai mai laifi ne. Baka son iyalan gidan Annabi, to haka suke zagin mu, mu ahlus sunna, su ce ba ma san Annabi. Mu ko mun san mun fi su san Annabi, tunda duk inda ahlus sunna suke, Qur'ani suke karanta, hadisi suke karanta. Motsi kaɗan a ce an Abi Huraira qala qala Rasulullahi, kaji ko? To a wurin yan biɗa ba za ka ji wannan ba. Sai da ce kala shehu kaza, an yi mafarki da wani yayi kaza, an yi mafarki, duk abin ya ƙare a mafarki. Amma mu ko motsi kaɗan ka ji inda ka an sa Bukhari ana karanta, ahlus sunna ne. Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, ahlus sunna ne. Bulugul Maram ahlus sunna ne. Kitabut Tauhid ahlus sunna ne. Riyadus Salihina ahlus sunna ne. Ka je dukkan kowane masallaci ka gani. Amma duk inda ka je masallacin yan gargajiya da yan biɗa, ko huɗu ba tun lokacin Usman dan Fodiyo ake yi.